Gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Sokoto akwai abubuwan da suke ruhewa game da mutuwar Sarkin Gobir. Akwai abubuwan da suke ruhewa game da mutuwar Sarkin Gobir. Ba a haɗa kuɗin fansar Sarkin Gobir ba sai da an ka samu tabbacin babu Sarkin Gobir ya mutu. Sannan na an ka haɗa kuɗin fansa don a wawatar da hankalin wasu waɗanda ba sa da zurhin tunani, ba su da basira. Amma abin da ya kamata ku sani, yaya an kai an ka ji labarin Sarkin Gobir ya mutu? Ta wace hanya an ka ji labarin Allah ya karɓi mutuwar, Allah ya karɓi rayuwar Sarkin Gobir? Shine akwai wani ɗan uwa makusanci ne, ɗan uwa ne na makusanci, shine Gwanda Gobir. Yayi hira da kafafen yaɗa labarai cewa ya ga kiran waya guda biyu, ya ga miss call guda biyu, sai ya bi ya ce miss call na farko shine Sarkin Kudun Sakkwato ya kira shi, miss call na biyu Dan Madamin Shinkafi ya kira shi. Don haka sai ya kira Sarkin Kudu, ya ce na ga kiranka. Sai Sarkin Kudun yake ce mai labari ni jiya nika son in yi confirming, an ce an kashe sarki. Ya ce to ban da labari, bari in yi confirming. Sai ya kira Dan Madamin Shinkahi. Kuna fahimtar maganar Murtala Bello? Da ya kira Dan Madamin Shinkahi ya ce na ga ka kira ni. Sai Dan Madamin Shinkafi ya ce kun kai kuɗin fansan nan? Ya ce a'a, ba mu kai ba. Ya ce lafiya? Ya ce a in ba ku kai ba ku kai, don akwai matsala. In ji wa? In ji Dan Madamin Shinkahi yaka faɗa mami, yaka faɗa ma Gwanda. Kuna fahimta? Yake faɗa ma Honorable Gwanda Gobir. Ya ce Dan Madami, faɗa min meye matsala, tunda mu an makusanta Sarkin Gobir. Sai Dan Madami ya ce na samu labarin an kashe sarki. Akwai matsala ko ba matsala? Ta wace hanya ka samu labari? Ya ce mutanen da an ka tura sun ka zo sun ma gagawar sarki da idanunsu, don haka sun zo sun haɗa ma Magajin Shinkafi cewa an kashe sarki. Don haka sai shi Gwanda Gobir ya kira Magajin Shinkahi ya yi confirming abin da Ɗan Madami ya faɗa mai. Sai Magajin Shinkahi ya faɗa mai lalle sun tura daba hali, an tura daba Halilu Sububu. Halilu Sububun ga dama kowa ya san shahararren ɗan ta'addana, kuma shi ya kama Sarkin Gobir daga cikin yara ne na, don dama yana da dabobi masu yawa, yara ne sun haka ma Sarkin Gobir. To sun tura daba Halilu Sububu, an je, wanda ya je gabana ya ga gawar sarki, ya ga gawar sarki, har ya kwaɗi wurin da gawar sarki take, wani ƙauye na cikin Gwaranyo. Tsakaninku da Allah, in ana son a yi bincike, an samu source na bin hanyar a gano suwa na sun haka shi Sarkin Gobir ko ba a samu ba? Wane na ya zo ya ga gawar Sarkin Gobir kuma an ka bari ya dawo, ba a kai naira miliyan 60 da mashin 5 ba? Mashin 5 suna nan Sakkwato, miliyan 60 suna nan ba a kai ba, amma an ga gawar sarki. Duk wanda ya ga gawar sarki ya dawo dan ta'addana. Kun fahimci Hausat? To ba shi nika son in kai ku ba. Mista ni ce gwamnati na ruhewa, sai ga wani asiri Allah ya tona. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto, sai ga waya ɗiyar Sarkin Gobir ta hissa wayar da ya yi da ita. Ta ce maganar babansu take magana. Sai ya ce to muna aiki guda biyu, muna yi tare da Malam Nuhu Ribadu. Wane ne Malam Nuhu Ribadu? Shine NSA, National Security Advisor na shugaban ƙasa. Mataimakin gwamnan jihar Sokoto ya ce suna aiki tare da Malam Nuhu Ribadu. Ya ce Malam Nuhu Ribadu ya faɗa mai abin da ya sa wannan matsala ta kwaru shine akwai wasu mutanen su bandit da an ka kama sun dawo da hajji. Rashin ba a bashe su ba shi yasa sun haka ma Sarkin Gobir. Sun sa sharaɗi, in za a ba su mutanen su, za su ba da Sarkin Gobir. Tsakaninku da Allah, da ma'aikatar tsaro ta Najeriya da gwamnatin Sokoto, an samu dama na amsa Sarkin Gobir ko ba a samu ba? An samu dama na in an ka saki mutanen su Sarkin Gobir ko ba a samu ba? Sun ka hana. Cikin maganar da ya kai mata sai ce mataki na biyu an ɗauko Halilu Sububu. Ku fahimci wannan magana, tana da haɗari sosai. Ya ce an ɗauko Halilu Sububu. Halilu Sububun ga da yara ne na son haka ma sarki. To sai ce mataki na biyu an ɗauko Halilu Sububu, yanzu haka yana nan Sakkwato. Mi a alaƙar gwamnatin Sakkwato da ɗauko Halilu Sububun da ya ɗauki sarki? Yana nan Sakkwato, an tura shi ya je ya yi magana da waɗannan yaran, kuma ya ce ma ya je. Sai shi mataimakin gwamna ya ce zai tura wasu, ya kwaɗi sunan wasu daga cikin yara ne zai tura. Duk abin da nika sun in kai ku, wallahi tallahi in ana son a gano waɗanda sun ka kashe Sarkin Gobir, an san yadda za a yi. In babu rame, mu kawo maganar rami. Me alakar wai gwamnatin Sokoto da Halilu Sububu? Sa Halilu Sububun ga da ake zargi da kashe sama da mutum 100, ga mataimakin gwamna yana cewa an ɗauko Halilu Sububu, yanzu haka yana Sokoto, sun tura shi. Sannan can shi Magajin Shinkahi ya ce shi ko sun tura daba Halilu Sububu, ya tura wanda za a dibowa a shiga tsakani a bada Sarkin Gobir, an isko gawar Sarkin Gobir an kashe shi. Duk abin da nika sun in kai ku, sai ga ɗan ɗan Sarkin Gobir wanda an haka masu tare tare an haka masu, shi ko ya zo yana nan Udut kwance, sai yi bayani yake cewa 'yan ta'adda sun haɗi wani ɗan siyasa mai suna Honorable Aminu Boza, sun ce shi yasa aka kashe Sarkin Gobir.
Kuna fahimta? Wannan Honorable Aminu Boza mun san shi, ba mu san shi da wata alaka da 'yan ta'adda ba, amma tsakaninku da Allah, jin da ɗan yayi ya ja tuhuma ko bai ja tuhuma ba? Me ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta yi? Kamata yayi ba Aminu Boza ba, kowa an ka faɗi irin wannan, to ya zama ta ba jami'an tsaro umarni, jami'an tsaro su yi bincike, su hidda rahoto bayyane rubuce cewa sun yi bincike sun gano ƙarya ta an kawawa ne saboda a wanke shi. Har ko yaushe akwai dalili, amma abin da kawai sun kai shi tsakanin, ka taɓa ganin an zarge ka da jini kuma a ce kai za ka wanke kanka? Yanzu ga Turji nan, ca shi kai ba dan ta'addana ba, ca kai bai ta'addanci ba. Kuma shi Sarkin Gobir tun yana raye akwai waɗanda yana da adawa da su jihar Sokoto, akwai waɗanda suna da adawa da shi. Ku bari in baku misali, mutane da yawa ba su sani ba, sun ɗauki clip ɗin Sarkin Gobir inda yake jawabi yana cewa gwamna ko ɗan Sabon Birni na iya abin da zai yi kenan. Kun ga wannan jawabi ko ba ku gani ba? To ba da Ahmadu yake ba, da Aminu Waziri yake. Mikawo Sarkin Gobir yayi wannan magana shi na yana raddi ga mataimakin gwamna da Aminu Boza, saboda mataimakin gwamna wannan lokacin da shi da Aminu Boza sun kama mu Murtala Bello Asa da wurin sukar gwamnatin Tambuwal. Suka shiga gidajen rediyo suna fatattaka, suna cewa lalle an hita batun tsaro, an yi kaza. Shi na da gwamna ya zo Sabon Birni, shi na sarki ya tashi yana ƙoƙarin nuna Aminu Waziri ya yi ƙoƙari. Su waye kawa raddi? Su ya kawa raddi, har ya ce akwai wani samna da yana zuwa gidan rediyo yana ƙoƙarin ya nuna ba a wani ƙoƙari, ba a wani abu. Don haka abin da nika cewa, akwai lauje cikin naɗi, akwai lauje cikin naɗi. Shi abin da nika cewa, akwai mi? Akwai lauje cikin naɗi game da mutuwar Sarkin Gobir. Don haka yanzu maganar da ake ciki, gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi kwamitin komi ba, gwamnatin tarayya ba ta yi kwamitin komi ba, ma'aikatar tsaro babu wani abu da sun kai. Wallahi kamar a kai wuta cikin haki na, komi ta daɗe sai ta tashi. Duk wanda ka je yana cewa ayi a zauna, wallahi ba uba ne an haka kashe ba, wallahi babu mai kashe ubanka ya ce ma a zauna lafiya. Abinda ake in ana son a zauna lafiya, a yi bincike a gano da wani da wani ƙarya ta an kai musu, ba su da laihi, da wani da wani su adda laihi. To ba a ma yi kwamitin komi ba, ba a yi binciken komi ba. Yanzu ɓarawon da ya ma sata kuma shi na an ka ba cigiya ya tafi binciko ma satat. Akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah ka tona mu tura zambirni asiri. Wannan shine mataki na farko. Ku bari sai wani yayi magana cikin su in da buɗe aiki. Mataki na biyu shine wuru-wuru da an kai da wasan kwaikwayo. Ministan tsaro ya taho Sokoto ko bai taho ba? To wasan kwaikwayo ta, ƙarya ta aka yi, wala ba nuhin aka a yaƙa su Turji ba. Barazana ta an kai, irin barazanar nan ta wuru-wuru don a batar da hankalin mutane. Tsakaninku da Allah, su Turji ɓoye suke? Faɗa mana duk ɗan ta'addar da haka so mu haɗa ma ga wurin da yake, ga kowa an sani, an san uban kowa, an san ƴan uwan kowa, da Turji da Ado Aleru da Ɓalere, duk ƴan ta'addar da kun ka sani, babu ɗan ta'addar da bai waya, yana buga waya, ana buga mai waya, in yana so yana tura ma ɓoye. Kuma wallahi duk waɗanga da a cikin harkar tsaro sun sani, amma wasa kwaikwayo ta aka yi. Ku dibi abin da Bello Turji ya yi shekaran jiya Zurmi. Tsakaninku da Allah, abin da ya faru Kwashaɓawa ƙauyen Zurmi, tsakaninku da Allah bai nuna akwai lauje cikin naɗi ba? Wai har a samu ma'aikatar tsaron Najeriya wai ta hito tana wasa kwaikwayo, wai mota kahewa ta yi, don haka jami'an tsaro sun ka bar wurin, Turji ya taho shi na yaka barazana. To mu ɗauki cewa kahewa ta yi, su makaman da Turji ya ɗauka wurin fa, tsakaninku da Allah kun ga akwatin ne da makamai ciki ko ba ku gani ba? To abin da za ku ce muna, kun tura a kai ma Turji makamai, shi na kun ka rasa mi za ku faɗa ma duniya, kun ka ce mota kahewa ta yi. Ai kowa ya san cewa suna hita operation clear. In kana son ka san abin da ya faru, don Allah ka yi ƙoƙari ka yi magana da wani soja cikin waɗanda sun ka tai wannan operation. Kai, abin da zai baku mamaki, wallahi hatta sojojin da an ka tura wannan operation din sabbin sojoji na, akwai yan 2023 cikin su wanda wallahi wani ko kukan bindiga ƙwarai bai saba ji ba. Tsakaninku da Allah, ana tura irin waɗannan a ce su tunkari su Turji? To abin da ya faru kenan, ga bullet bullet akwatin ne sun bari nan, an ce su jaye, Turji ya zo ya mamaye kowace mota, ku ku binciki hudinta. Tsakaninku da Allah, akwai matsala ko ba matsala? Akwai turu zambirni ko babu turu zambirni? To abin da kun ga ministan tsaro ya taho Sakkwato, wuru-wuruta misa. Tsakaninku da Allah, mi aikin informer? Shine tona asirin harkar tsaro, ya faɗa ma 'yan ta'adda an shirya kaza. Me bambancin abin da ministan tsaro ya da abin da informer kai? Sauran kwana kaza su tafi jihar Sokoto a yaƙi 'yan ta'adda, ya hito ya faɗa ma duniya za su je jihar Sokoto za su yaƙi 'yan ta'adda. Ka faɗa min, ba ma'aikatar tsaro ta Najeriya ba, ko kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da sanarwar cewa nan zuwa kwana 2 zai jira gidanka, tsakaninku da Allah in ka san baka da gaskiya kana tsayawa? To sanarwa ta yi, duk wani ɗan ta'adda da ya san cewa ana iya zuwa a mamaye shi ya tsere. Tsakaninku da Allah, sun tsere ko ba su tsere ba? Jihar Kebbi suna nan suna kuka, 'yan ta'adda na nan na shiga. Jihar Neja Suna nan suna kuka saboda 'yan ta'adda sun ji sanarwa. Kuma tsakaninku da Allah, da tasowa su da komi, an yi bidiyo, an yi hotuna, zaman da an ka taho an ka yi da gwamnatin jihar Sokoto, duk an ka nuna ga ana zama, gobe za muna mu kashe ku. Ko haɗa mai in dai ka hijaki jahilci, ka san ƙarya ta akai. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Abinda nika son ku gane, wallahi ba a son a kama Bello Turji, saboda akwai wasu da ka gani in an kama Bello Turji asiri zai tonu. Ku hita batun 'yan social media.